الله حيثما كنت.
Na'am.
وأتبع السيئة الحسنة تمحها.
Na'am.
وخالق الناس بخلق حسن.
Na'am.
Duk inda mutum ya samu kansa, to ya kiyaye dokokin Allah.
Na'am.
Duk inda ya samu kansa, ya kiyaye dokar Allah, ya ji tsoron Allah, kar ya ji tsoron kowa, ya kiyaye dokan Allah.
Na'am.
Sannan ya biyar da kyakkyawa akan mummuna da aka masa a mu'amala, kar ya rama mugunta da mugunta. In kuma ya saba wa Ubangiji ne, ya yi mummunar mu'amala ga Ubangijinsa, to ya dage da yawaita ayyuka na alkhairi don ya shafe wannan munanan ayyuka.
Na'am.
Innal hasanati yuzhibna sayyi'at, zalika zikra lizakirin. Abu na ƙarshe shine wa khaliqin nasa, ba she wa khaliqil muslimina ba.
Na'am.
Ka yi mu'amala daga magarin mutane duk inda ka samu kanka bi khulqin hasanin, da kyakkyawar ɗabi'a, yanda in ka tafi za a yi begenka, wannan kan waye ne?
Na'am. Na'am.
Ashe ai musulmi ne.
Na'am.
Kai, in dai haka musulunci yake, wanda ba musulmi ya ce shi ma yana so.
Na'am.
Mai sabon Allah ya ce kai, amma lallai a ce bin musulunci abu ne mai kyau. Ina kiran ƴan uwana, ina kiran ƴan uwana musulmai, duk inda mutum ya samu kansa ya zama mai kyakkyawar mu'amala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Jazakallahu khairan. Ya mana kalmomi takaitattu masu fa'ida mai yawan gaske. In Allah ya ba mu ikon yin aiki da su da ɗabbaƙa su, da komai zai yi kyau. Allah ya taimake mu a kai.
Amin.
Na'am.
Ustaz Nasir Albani, Albani Izala. Kai ma zo ka faɗi ko minti 2, don shi ma ya je shi garin Hashidu ya gabatar da tafsirinsa bana.
Na'am.
Ya yi wata guda a can, shi ma ya zo ya sa mana albarkacin bakinsa.
Shi ma ya shiga sahun mujahidai, ya bar gida, duk irin abubuwan su laruransa ya tattara ya bari, ya tafi ya je ya zauna wata guda, ya dawo. Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko dai ni ma godiya ne a matakin farko zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu dama ya nuna mana wannan wata na Ramadan, kuma kowa ya abin da Allah ya kaddara bai, muna roƙon Allah ya amsa mana.
Na'am.
Sa'annan godiya ga shi malam da ya yi tadribancin mu akan wannan aiki na alkhairi, kuma ya gwada mutum yana raye, muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka.
Amin.
Sa'annan godiya ga uwar ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wadda ita daga ƙarshe take ba da dama ta duba inda kowa ya dace ya je ya ba da gudunmawa, ita ma Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Sa'annan daga ƙarshe tunatarwa ta zuwa ga 'yan uwa shine, babu shakka a watan Ramadana kowa ya yi ƙoƙari ya sifantu da kyawawan ɗabi'u.
Haka.
To idan watan Ramadana ya wuce, bai kamata a ce an sake komawa gidan jiya ba.
Na'am.
Darussan da muka ɗauka a watan Ramadana, in zai yiwu mu narkar da rayuwarmu ta zama gaba ɗaya kamar haka, to da a gaskiya bai yiwu ya mu sake samun kanmu a cikin irin halin da aka samu.
Na'am. Na'am.
Addu'o'i da muka yi na zaman lafiya, Allah ya amsa mana.
Amin.
Inda suke cikin fitina, Allah Ta'ala ya sama musu mafita.
Amin.
Mu kuma Allah ya ƙara kare mu da kariyarsa. Wannan majalisi na malam, Allah ya ƙara masa albarka.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jazakallahu khair. Allah ya saka da alkhairi da waɗannan kalmomi masu fa'ida.
Amin. Amin.
Na'am.
Akwai Ustaz Hassan Umar Isan, wanda shi ma jiha ta tura shi garin Zambuk, a can yayi watansa guda na wannan azumi yana tafsiri safe da dare. Shi ma Garin Zambuk.
Garin ina? Garin Gambo.
Eh.
Zambuk. Zambuk. Na'am, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mun gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fusakunmu a wannan guri mai albarka, a kuma daidai wannan lokaci mai albarka da muka taru muka karanta littafi mai albarka. Allah ka ƙara mana albarka duniya da lahira baki ɗaya. Sannan na biyu, Godiya ta musamman ga shi malam, wanda duk wata kalma da za a faɗa na neman rahama da ci gaba, to mun takaita. Allah kaɗai ya san abin da zai tura malam zuwa gare shi. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala, malam, Allah ya ja kwananka, kuma Allah ya sa dukkan abubuwan da ake ɗora mu a kai, to a ce mun yi don Allah, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sakanta mana. Abu na biyu, muna addu'a dukkanin guraren da suke fama da ɗan tashi-tashin hankali, musamman tun muna jin abubuwan a nesa-nesa har ya fara zuwa kusa-kusa. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauke mana.
Amin.
Albarkacin cikin wannan wata na Ramadan, waɗanda suke cikin irin wannan damuwa, Allah ka yaye musu.
Amin.
Allah ka mai da shi tarihi.
Amin.
Waɗanda kuma ba su shiga cikin irin wannan ba, Allah ka tsare mu da tsarewarka.
Amin.
Allah ka tsare mu da tsarewarka.
Amin.
Sannan abu na uku, ‘yan uwa musulmi, bana dai gari aka yi tafsirai, amma hakikatan na sani karatun da aka fara daga wancan lokacin zuwa yau, idan muka yi aiki da shi za mu samu rahamar Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Insha Allah.
Dalilin wannan muke roƙon Allah Ta'ala ya ƙarfafe mu wajen aiki da abin da aka karantar da mu.
Amin.
Domin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya same su cikin al'amura waɗanda suke marasa kyau na al'adu da makamantansu. Amma su daga an ce a bari, to an bari har abadan abadina. In an ce a yi kuma, sai an yi iya gwargwaron iyawa. To wannan shine har ya kai su matsayin radiyallahu anhum wa radu an. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu juriya da kuma muwafaka wajen aiki da abin da ake karantar da mu.
Amin.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace a rayuwar mu ta duniya da lahira baki ɗaya.
Amin.
Abu na ƙarshe, wato wannan addini na Musulunci, kowa ya duba ta wani ɓangare yake taimaka masa. Tunda Allah ya kira mu ya ce, "Ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurukum." Yanzu waɗannan waɗanda aka ambaci sunayensu, ai tsayawa suka yi akan addini. To kada ka yadda a ce ka bar duniya, ko ta ina a leƙa a ga Musulunci bai samu wata matsala ta ɓangaren ka ba. A yi tagumi, a yi shuru, an zo wata gaba a ce Allahu Akbar. Inda wane yana nan, to rayuwa ta yi kyau kenan. Amma mutum ya rayu ta ko ta ina ba ta an da yake ba da gudunmawa akan addini, to duk wanda ya tsinci kansa a cikin wannan ya canja dabara. Kai ba za ka taimaka addini da jikinka ba, ba za ka taimaka addini da dukiyarka ba, ba za ka taimaka addini da lafiyarka ba, ba za ka taimaka addini da shawarinka ba. Tsakaninka da addinin sai dai kai abin da kai kaɗai ya shafa, bai shafi kan addinin kai tsaye ba. To kowa ya dube ga ta ina yake taimaka addini nan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu akan wannan.
Amin.
Addu'a ta ƙarshe, muna yi wa junanmu addu'a. Waɗannan ayyuka da muke yi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu muwafaka da tawfiki, ya sanya mana a cikin mizanin ayyukanmu na ƙwarai. Kurakuranmu Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka da wannan lafuzza, kalmomi masu fa'ida. Na'am.
State Director Alhaji Usman Mai Gari Malala, Sardaunan Malala, da so ya taɓa mana jawabi shi ma madadin rundunar agaji ta jihar Gombe.
Na'am.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin.
Na'am.
Sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Na'am.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, farko muna mika godiya mu wa Allah madaukakin sarki wadda cikin ikonsa da yardansa ya nuna mana farko wannan watan na Ramadan aka fara gabatar da wannan tafsir.
Na'am. Na'am.
Yau har ga mu Allah ya nuna mana rufe wannan tafsir.
Haka.
Muna fatan abubuwan da aka gabatar, malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Tare da alaramma da sauran 'yan majalisa wanda ake tafiyar da tafsir na yau da kullum, da 'yan uwa da ake ƙoƙari duk da zafi da ake fama da shi ake haƙuri a zauna ana sauraro.
Na'am. Na'am.
Muna fatan Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Akaramakallah, jawabi na takaitacce ne.
Na'am.
Mai yiwuwa ya yi daɗi ko watakila ba zai daɗi ba, amma dai ina kamar abin da zan faɗa gaskiya ne.
Na'am.
Malam, muna ƙara maka addu'a, Allah ya ƙara jan rayuwarka cikin imani.
Amin.
A ci gaba da Renonmu har zuwa lokacin da Allah ya ɗiban mana.
Allah ya sa.
To, ‘yan uwa, abin da nake so na yi magana a kai, duk yadda muke son malam dai, malam ba tabbata zai yi ba, yadda dukkanmu ba za mu tabbata ba.
Haka.
To, alhamdulillah, da kafuwar ƙungiyar nan dai zuwa yau, ba ma garin Gombe ba, Najeriya gaba ɗaya su malam sun saita ta wajen karantarwa, kuma ba a tsaya nan ba, har da tarbiyya.
Allahu Akbar.
To, idan muka dawo matsayinmu na Gombe, alhamdulillah, lokacin da Gombe ta samu jiha, su malam sun yi tsayuwar daka, an ga jagorancin ƙungiyar nan yana tafiya yadda ya kamata. Har aka zo batun an haɗe, abu ya sake koma kusan kamar gidan jiya. Aka ɗora mana shi shugaba Salisu, wadda shi ɗin nan ɗa ne a wajen malam, kuma an tarbiyyanta shi wajen tsarin shugabanci. Alhamdulillah, ana iya ƙoƙari, ɗan adam ba zai iya yin komai 100% ba. Amma kuma aka kula harkan shugabanci na Gombe shine abun koyi yanzu a ƙasar nan.
Tabbas.
To, duk ba wani aiki ba ne aikin su malam. Duk lokacin da kake da in kai ɗan kuskure, akwai mai ce maka ka gyara wuri kaza, to alkhairi, ka samu alkhairi. Mu a ɓangaren mu 'yan agaji, mukan mabiya ne tsakanin shugabanni da malamai. Bisa umarnin da za a ba mu, wadda kuma mun tabbatar umarnin da ake ba mu wadda ya dace da shari'a ne.
Haka ne.
To malam, ƙalubalen da zan tura wa abin da ya shafi malamanmu da muke tare da su a cikin Gombe. Malam yana gabatar da darasi a masallacin ƙofar gidansa Litinin, Talata, Laraba. Ga ayyuka wa'azuzzuka da ake mana na Juma'a, ga kuma irin wani tafsir da malam ke gabatar mana. Malam ya haɗa kan al'umma ba wani bambanci. To, ƙalubale ga malamanmu, wa'inda idan malam ya tafi ya bar su, za su iya haɗa kan wannan jama'a irin yadda malam yake tafiyar da mu, babu wani bare, ba wani na gefe, kuma dukkanka idan kai ba daidai ba za a kira ka a gaya maka gyara wuri kaza. To, saboda haka wannan babban aiki ne, duk yadda muke son malam ba za a tabbata da shi ba, ko da mu mun riga shi, to wa'insu kuma zai riga su. To, wa'inda suka rage nan, a yi ƙoƙari a yi koyi, ba ilimin da kawai malam yake bayarwa ba, tarbiyyar da yake yi da yadda yake tsara mu bisa riƙe amana da gaskiya. Ya kamata a samu irin wannan, ya zamana malam ko da yana raye yau, ko ni tafiya ta kama shi, akwai wadda za su riƙe jama'an nan kamar yadda malam yake riƙewa. Saboda haka malamai a yi haƙuri, amma dai na san magana gaskiya ce, a dinga duba ta, saboda in an san abin da ke faruwa yau, ba a san abin da zai faru gobe ba. Muna fata duk da haka dai malam, Allah ya ƙara imani, ya ƙara ƙarfin basira, ya ƙara baka lokaci tsawon rayuwa wadda za a ci gaba da karantar da mu.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan cikin waɗannan kalmomi ka gabatar masa mana na alkhairi, na kuma shari'a, da kuma fata mai kyau. Na Allah saka da alkhairi.
Tsumangiyar kan hanya kenan. Ya rufe adi babba, Allah saka da alkhairi. A mai jawabi na gaba, Malam Muhammad Bello Doma, za mu dan so mu ji kaɗan daga ba abin da ya zo mana da shi. Eh to, zai wuya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم، أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A bara malam ya gayyace ni wannan rufe tafsir, sai gashi bana ma Allah ya raya mu, a malam ya sake gayyata na. Kamar yadda na faɗa bara, wannan ne a wurina ba gayyata ba ce, umarni ne wanda kuwa lallai in ba abin da ya fi ƙarfi na ba, malam ba zai yi min wannan umarni ba ba tare da na amsa ba. Bara lokacin da aka bani dama in yi magana, wanda ya miƙo min sai ya raɗa min ya ce minti 2. Sai na rikice, Na so in ba da tarihin haɗuwarmu da malam. Ni ina daga cikin na gaba-gaban ɗaliban malam. In 'yan uwa ba su sani ba, a 1981 muka fara haɗuwa da malam, lokacin na je ɗalibi ina BUK. Amma na yi karatu a wurin malam tsawon lokaci. Malam a wurinsa na karanta Risala. Lokacin da muke karatu, ni lokacin nan in na zo nakan ɗauka da yawa. 'Yan uwa wanda muke ɗaukan karatu da su, abin kamar yakan ɗan sosa musu. Sai suka ce to, wanda duk ya zo ɗaukan karatun yau sai ya ba da na jiya. Ko kuma ko malam ne ya ce haka, wannan sai ya ƙara bani wata dama na ƙara akan abin da da nake ɗauka. Su kuma dama sun yi haka domin abin nan a rage abin da nake yi. Yan uwa wanda muka riƙa kai komo a wurin malam muna ɗalibta a gabansa su ne Malam Hamza Adamu, Malam Musa Yola, an fi cewa Alhaji Musa Yola, amma Alhaji Musa Yola ɓoyayyen malami ne wanda an fi ganinsa cewa watakila shi abin nan ɗin ɗan kasuwa ne, amma babu shakka ya fi da yawa daga cikin abin nan ɗin wanda suka fito a fili da sunan malanta. Malam zai ba da shaida akan wannan. Akwai abin nan, wane ne, Audu na Auduwa.
Allahu Akbar.
Yana daga cikin wanda muke kai komo muna masu karatu a wurin malam. Da akwai Malam Hamma, Allah ya ji kansa da rahamarsa. Malam Hamma shi ma yana daga cikin wanda muka yi ɗalibta sosai a wurin malam. Tun bara na son ambaci wannan, amma sai aka ce to minti 2 abin nan. Bara na yi magana akan abin da ya shafi, alhamdulillah, ganin wata. Already an riga an sanar cewa gobe ma akwai azumi. Wallahi nakan yi addu'a Allah ya saka wa Sultan, Sarkin Musulmi, wanda ya tsaya akan wannan al'amari, ya gyara wa al'ummar musulmi ta Najeriya abin da ya shafi lokacin ɗauka da kuma ajiye azumi. Har ni cikin addu'ata nakan roƙi Allah wato ya gafarta masa, ya yafe masa akan dukkan abin da ya koma zuwa ga Allah a kansa, ma lam yakun shirkan, saboda wannan abin da ya yi na tsayawa wurin wato gyara wannan al'amari a abin nan ɗin musulmi. Abu na ƙarshe wanda zan ambata, Malam ya ce yau wato, shine hali da yanayi da muke ciki. A yi haƙuri, darakta ya yi magana ya ce, kafin ya yi magana ya ce, to watakila ta yi daɗi, watakila ba za ta yi daɗi ba. Kusan mukan yi magana akan abin da ya shafi hali da yanayi da ake ciki na shugabanci. Amma a yi haƙuri. Muna cikin barazana wallahi a wannan ƙasar. An sani mu ne muka yi abin nan, jagoranci abin da ya shafi Muslim Muslim. Musamman a jihar Gombe. Musamman ma ni ne wakilin su ma a ɓangaren wato abin nan ɗin wayanda suke a harkar addini. Kuma mun yi duk abin da muka yi tsakani da Allah, muna fatan abin da muka yi tsakani da Allah muka yi shi.
Haka ne.
Amma wallahi ba mu ga abin da muka tsammata ba. Ba mu ga abin da muka tsammata ba. To, magana ba zan tsawaita ba, amma dai abin da kawai zan ce, na lura al'ummar musulmi sun gafala daga wani abu. Saboda mutanen nan sun tafi sun yi nisa. Sai dai Allah kaɗai shi zai iya ƙwato mu.
Haka.
Allah Maɗaukaki kaɗai shi zai iya ƙwato mu. Ni abin da nake ganin ya kamata jagororin musulmi su Tsaya a kai shine a duƙufa wurin wato jawo hankalin al'ummar musulmi cewa a yi ta addu'a, Allah Maɗaukaki bai gushe ba yana karɓan addu'ar al'ummar musulmi. Mu yi tadarru'i zuwa ga Allah Maɗaukaki, mu yi ta addu'a, Allah Maɗaukaki ya fishe mu a cikin barazana da muke hanga in wani abu ya iya sake kasancewa. Allah ya ƙwato mu. Hada wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jazakallahu ahsanal jaza. Alhamdulillah, kullum majalisa idan ta haɗu, bayanai daban-daban za a samu. Kowa da irin fahimtar da yake gani za a samu alkhairai, da wata fahimtar da yake hangen illoli za su shafi mutane. Don ka san da wani bayanin wani abu na kawo fa'ida baka gane ba, to ka natsu sosai, la'alla gaba za ka gane har kai ma ka je ka ɗorar da wannan ɗin. Idan kuma ya faɗi wani abu na illoli baka gane su ba, nan ma kar ka yi sauri, ka bi a hankali za ka gane. Kullum ba a zama duka layi ɗaya, duk abin da shugaba ya ce ya yi daidai. Saboda haka idan an dubi Arewa da kuma yadda ta rungumi harkan shugabanci a wancan lokaci har zuwa yanzu, wato ba da wasa ake yi ba. Don haka muke kira daga shugaban ƙasa zuwa ƙasa a yi la'akari da wannan wajen mutunta al'ummar musulmai da kuma sanin irin rawar da suka taka a wancan lokacin, har yanzu kuma suna kan biyayya da kira da addu'a na alkhairi ga ita tarayyar gwamnatin gaba ɗayanta. Saboda haka su ma su yi wasu abubuwa da za a ƙara fahimtar lallai a gwamnati akwai kula da harkar addinin musulunci. Allah ya sa mu dace.
Na'am. Akramakallah, akwai taimako da aka nema na masallacin Wuro Gade. An samu naira 71,260. An haɗa kuma da abin da aka riƙa samu na yau da kullum a cikin kwanakin. Shi ne na faɗa. Na'am, to Malam Muhammad bin Usman, ka da minti 3, lokaci ya ja. Kai ka zo a makare.
Na'am. Bin Usman ko?
Akramakallah. Masha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
Na'am.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Amin.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له.
نعم.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Na'am.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, ni ba dan dai sakatare ya kira ba, ba lallai ne kowa sai ya yi magana ba.
Na'am.
To amma dai tun da ya kira ni, ƙila kalmomi ɗaya ko biyu zan iya ɗan tofawa.
Na'am.
Daga cikin abin da zan ɗan ɗora ko kuma zan faɗa
Na'am.
shine yi wa juna nasiha.
Na'am.
Musamman ma halin nan da muke ciki.
Na'am.
Na farko dai, kamar yadda na ji ɗan uwa ya ce, ƙasar nan tana da buƙatan addu'a.
Na'am.
Kuma kowa ya sani, ko ba a faɗa ba, kowa ya sani, tunda kowa ya san halin da ake ciki.
Na'am.
To muna fatan kowa ya dage ɗin da yin addu'a.
Na'am.
Abu na biyu, al'umma, musamman ma Ahlus Sunna, girmama jagoranci da shugabanci.
Na'am. Na'am.
Domin kowanne wuri kuma kowanne matsaya akwai wanda ya dace ya yi magana, ba kowa ne zai yi magana ba.
Na'am.
Akwai matsaloli da yawa waɗanda suke faruwa. Kowa da yake social media nan tana da daɗi, kowa sai ya kafa kyamaransa ya ce sai ya yi jawabi. Gaskiya wannan kuskure ne babba.
Ƙwarai.
Akwai matsala wanda take sha'ani ne am.
To ya kamata a ce akwai wasu waɗanda su ne suka kai su yi magana a wannan, ba kowa ne zai yi ba. Wanda idan matsala ta faru, wannan ya kafa nasa ya faɗa, wancan ya kafa ya ƙaryata shi, ƙila ma wani ya yi ta maganganu munana. Gaskiya wannan yana da kyau Ahlus Sunna kan su cire wannan. In matsala ta faru, in ma labari ne ya zo, ka tsaya ka auna shi ta hanya uku. Shin labarin nan yana da amfani a al'ummarka ko bai da amfani? Ɗaya. In yana da amfani, to nan kafin ka ce komai, ka bincika ka samu gaskiyar labarin daga ƙaryarsa. Na biyu, sai ka ga labarin sha'ani ne na amma gaba ɗaya. In sha'ani ne na amma gaba ɗaya, ka dubi matsayinka, ka kai ka yi magana akan wannan? In baka kai ba, ka isar zuwa ga wanda suka kamata su yi magana akan wannan. Na biyu, idan ka kalli labarin bai da wata amfani a al'umma, sai ka tsaya ka kalla, shin yana da cutarwa? In yana da cutarwa, to tsaya ka tabbatar da gaskiyansa daga ƙaryarsa, sai ka auna shi kuma ka gani sha'ani ne ami ko kuma wanne iri ne. Kai matsayinka ya kai kai wannan maganar? In ya kai, shikenan. In bai kai ba, jingina shi zuwa ga wanda suka kai. In kuma labarin nan bai da wani cutarwa ko amfani, kar ma ka ɓata lokacinka a kayanka. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Wannan bayani ya yi kyau
sosai. Ƙwarai da gaske.
Don wani lokaci in kana duba social media ɗin nan, abun lalle yana ɓata maka rai. Wani lokaci in kana duba sai mutum ya kai ƙarfe 1 yana duba. Saboda kuma duk irin abin da ake caccakan juna, mu musulmai ne su muke wannan. Duk wata kalma kaga wani ya kausasa ta, sai kaga ɗan uwansa ne musulmi ya yi wa. Gaskiya wannan abu yana da kyau sosai a ɗauki matakai. Idan ma har ana so a faɗi wasu abubuwa a madadin al'umma 'yan arewa ko musulmi, ya kamata ba kowa ya yi magana da uslubin da duk ya ga dama ba. A samu kowane yanki, a samu shugabanni, akwai kowane ɓangare muna da shi. Muna da tsari na shugabanci, in har mun ce za mu tafiyar da shi, to ba za mu samu matsala ba. Saboda haka za mu ƙara ɗaukan matakai na ziyarta da kuma tattaunawa da tuntuɓan juna a dukkan jihohi akan irin wannan matsalar, don a yi tunani a samu mafita yadda zai zama abin da ake ɗin nan ya zama alkhairi da abin yabo maimakon caccakan juna. Kullum kar mutum ya mai da martani don bukatarsa, ya mai da martani don bukatar al'umma da addini. To Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu dace. Na'am.
Akramakallah, kafin mu je ajin masu nauyi, akwai bukatan wakilin da ka tura cikin ɗalibanka ko kuma ƙungiya matakin ƙasa ta tura ga garin Ibbi ya je gabatar da wannan tafsiri na wannan shekara, shine Malam Abubakar Usman Bolari, Shatiman Taliyawa.
Na'am.
Ɗazu ya karanta mana sunayen marigaya ne. Shi ma za mu so mu ji kaɗan daga cikin abin da ya zo mana da shi daga garin Ibbi da kewayenta.
Yana da kyau.
Malam Abubakar Usman, bismillah.
Alhamdulillah. Shi ma hadimi ne, khadimi ne, mujahidi kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To a gurguje dai, bayan abin da ‘yan uwa suka yi shimfiɗa na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, na biyu kuma da jinjina ga shi malam da irin shawarwari da reno da yake mana, wadda kullum idan muka fita muna ganin amfaninsa matuƙar gaske. Ɓangaren abin da ya shafi kyautata ɗabi'a, musamman malam yana da wata ɗabi'a guda ɗaya, babu yadda za a yi ya ga abin da ba daidai ba kuma ya bar ku da halinku. Duk lokacin da ya ga abin da ba daidai ba, insha Allah kafin ya bar guri sai ya yi ƙoƙari ya yi magana a kai. Wannan abu mun ɗauke shi kuma yana amfanar da mu matuƙar gaske. To a Ibi da muka je mu, akwai mutane guda biyu wadda ɗaya har na haɗa shi da malam sun gaisa a waya, wanda duka yayu ne na Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa. Ɗaya Alhaji Abdulsalam Bawa, wanda ana gaya masa sauran mazan jiya, na haɗa shi da malam sun gaisa. Akwai babban yayansu Wanda shi ma ya ce don Allah wannan zuriya tasu a ci gaba da musu addu'o'i na fatan alkhairi. Kuma na ce insha Allah ku zan isar wa malam, har na ce bari in haɗa ku a waya, kuma na haɗa su a waya suka gaisa. Lallai na je ni sun yi ƙoƙari matuƙar gaske, kuma mun yi abin da za mu iya. Wallahu alam. Ni kuma abin da yake damuna game da ƙorafi nake da shi. Ƙorafin da nake da shi kuma game da ƙungiyoyinmu na addini, kama daga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kama daga uwar ƙungiyoyi Nasarar Islam da sauransu, da kuma kansil na ulama. Lalle ni abin da yake damuna shine wannan magana da aka ɗan taɓo shi kaɗan. So da yawa duk wani organization da ka gani, duk wanda ya ba daidai ba ana iya dealing nasa. Amma ɓangaren harkar ɗalibta a yau ana samun independent masu yawan gaske, kuma duk abin da mutum ya ga dama zai faɗe shi. To kuma har yau ba mu ga wata cibiya da take ɗaukar matakaiya na cikin gida ba ma na waje ba. Idan har aka zo aka ce na waje sun fara ɗaukar mataki, gwamnati sun fara karyawa, su karya ɗaya, su karya biyu, in ba ku gyara cikin gida ba fa, to fa abin ba wai ƙanana ɗalibai zai wannan ba, mu ma zai hauro mana. Saboda haka ya zamanto ana ƙara monitoring namu, sannan kuma ana dealing namu, abin da muka yi ba daidai ba a faɗi cewa ba daidai ba. Yana da kyau a ɗan samu wata cibiyar da za a zauna lalle a rinka ɗaukar matakaiya. In har 'yan siyasa suka fara ɗaukar mataki, abu ba zai yi kyau ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina fata an fahimci bayanin Malam Abubakar ne. Ma'ana ba shiru za a yi ba, ba kuma bari za a yi ko mutum ɗaya ya yi bayani yadda yake tunani kaɗai ba. Yana da kyau duk abin da ya shafi al'umma, idan ya shafi gwamnati, a zauna a tattauna a ga me ya kamata a gaya wa gwamnati. In na ga shugaban ƙasa ne, za a iya ganinsa. In na gwamnan jiha ne, za a iya ganinsa. Kowane irin mukami mutum yake da shi, ƙasa da waɗannan yake. Amma misali a sifika kaɗai, a samu yara a yi ta faɗin wasu kalmomi suna ingiza kana kabarori. In an maka ish, su za su fara gudu. Sai ka waiga ko ina ba za ga kowa ba. Saboda haka ai yanzu kan bulus ake shi. Ai sanda abu yake da zafi, da aka je wani gari aka yi wa'azi, wani malami ya hau ya rangada, ya rangada, ya rangada. Da na dawo hotel ɗin da muka sauka, sai na gisa hawan sama, ya zauna ina riƙe da takarda na da biro. Wanda ya zo ya shige, wanda ya zo, "Malam, me kake?" Ana a ina huta. Har wanda ya zo, aka rama kalla, "Me kake?" Ana shiga nake jira. Ina masaukin ka? Ya ce ga can. Sai mutum ce, je ka gani, ka ganka, za ka haɗa mu da za ka shigar da mu damuwa. Ce duk masu kabbaran nan da sun ji an musu ish, ba wanda za ka sake gani. Mu za ka bari sace hankali. Ka sassauto, komai zai tafi a hikima. In kuma za mu yi abu mai zafi, sai mu haɗu mu tattauna. Idan rana ɗaya muna iya tattauna duk ƙungiyoyin nan, mu fito mu faɗi magana ɗaya duka. Duk wata ƙungiya muna iya haɗuwa da shugabanninsu, mu ce duk masallacinmu mu yi wa'azi akan abu kaza. To wa zai kama mu? Amma in kai kadai ka zare, za a iya kama ka. Kullum alkhairu ma'al jama'a. Kuma yi shi don Allah, don kuma kyakkyawan nufi, ba don girmama kai ko kuma su zo su zuga mutum ba ne. To Allah sa mu dace.
Amin.
Na.
Haka da makalla ajin masu nauyi.
Na.
Ajin masu nauyi. Imam Abdulmumin Na'ibi.
To.
Bismillah, kai ma ka zo ka ba mu naka albarkacin bakin.
Malam Na'ibi, takarda. Amma da ne fa yake na aiki.
Yanzu chief imam ne na Abubakar Sadiq Masjid da ke can Tumfure. Mai cin gashin kansa ne.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana arzikin isowar haka tare da ba mu dama ta ainihin yin azumin watan Ramadan wanda sauran ƙwaya ɗaya insha Allah. Allah ya ba mu ikon kuma cikatawa. Ɗazun nan dama bayan mun gama magariba na yi addu'a, na ce jama'a mu dage da addu'a. Allah ya sa azumin nan mu cika 30. To addu'a ta faɗa. Alhamdulillah, sai mu dage da addu'a kuma Allah ya karɓa. To, ‘yan uwana, classmate ɗina wanda muka ta yin karatu tare da su a gaban su Sheikh Usman Isa Taliyawa sun yi jawabai da yawa. Kowanne kuma jawabi ne wanda yake mai mahimmanci. Muna fata Allah ainihin amfane mu da shi.
Amin.
Dangane da wata kalma da Malam Bello ya faɗa, Malam Bello Doma, cewa an sa doka, ko malam ne ya faɗa ko kuma ɗaliban ne, cewa duk wanda ya ɗauki karatu a gaban malam, kafin a ƙara masa washe gari sai ya maimaita. To ya ɗan confuse. To ina ƙara maka saitin hamma, lallai ni dai malam ya samu wannan dokar ɗin. Ba kuma ma gaya mun yayi ba, lokacin tun yana Jeka da Fari can Jan Kai. Idan na zo na yi karatu, dama zan je da Izziya ne da Risala. Idan na ɗauka na dawo washe gari sai ce, "To maimaita mun na jiya." Sai in maimaita masa, sai kuma a dora. To nan sai wani kuma ya kawo masa ziyara, ban san shi ba. Ya saurari karatu, ya ga malam yadda ya yi min, sai yake cewa malam ne, "Kai kuma malam haka kake wa ɗalibanka?" Sai malam ya bashi amsa ya ce, "To ai irin waɗannan idan an tsaya a kansu su ne za su amfani al'umma." Wannan kalmar ban manta ba. Kuma irin wannan kalmar a cikin malamai na guda uku kenan suka gaya min irin wannan kalma, zan amfani al'umma insha Allah. Malam kuma shine na farko. To alhamdulillahi, kuma na ga abin lalle gashi nan a ƙasa. Haka raba kalla, Allah ya ƙara albarka.
Amin, amin.
Muna maka ainihin dukkan addu'a ta alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tsarkake zuciyarka, ya ƙara maka kyawawan halaye, ya kuma ainihin gafarta maka zunubanka.
Amin.
Tare da mu baki ɗaya.
Amin.
To ibadallah, abin da nake so in ɗan ƙara faɗa a kai shine jawabin da Sheikh Bala Lau ya sake a ainihin media na cewa a dage da alkanuti. Ba don komai ba saboda ainihin hali da ake ciki. Yanzu Yahudawa sun taso gadan-gadan, kuma sun yi sa'a sun same mu lauma-lauma. Saboda haka za su haɗe laumar 'yan Shi'a idan sun sanar da duniya, kuma in sun gama da wannan kuma sai kanmu za su faɗo. To sai mu dage da addu'an kamar yadda ainihin babban shehi namu yake kira akan Allah maɗaukakin sarki ya karya waɗannan Yahudawa. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmai a nan duniya. Alhamdulillah, sai ga wata bishara kuma daga bakin arne, muna fata Allah ya tabbatar da ita. Wani babban Kirista ne daga ƙasar Rasha ya ce saura 'yan shekaru kaɗan musulunci zai mallaki duniya. Na ce to manzan Allah ya riga shi, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah ya tattare masa gabar da yamma, kudu da arewa na duniyan nan gaba ɗaya. Duk ya gani. Ya ce kuma mulkin al'ummarsa sai ya isa wurin nan. To Allah ya sa abin da ya faɗa nan wata bishara ce magaggauciya ita kuma. To saboda haka mu dage da addu'a, mu dage da addu'a. Amma kuma lallai akwai abin takaici aka raba kalla dangane da jawabin yan uwa da suka yi na cewa rikita-rikita za mu ce kenan kawai da yake tsakanin ahalus sunna. Gaskiya an ka kalli musulmai kowane group, sufaye ne, Shi'a ne, in ka dawo kan sunna sai ka ga mun fi rikici. Kamar cewa kar a yi rikicin ko baya cikin sunna ne? To amma da yana da kyau lallai a ɗauki mataki a kai. Yadda ai muke zagin juna a ainihin Facebook ɗin nan, abin wallahi abin yana bani kunya da takaici sosai. To saboda haka don Allah akarama kalla, ku ne dai jagororin namu.
A tsayawa tsayuwar daka sosai. Matsalan tafi a cikin Ahlus Sunna. An na ce Ahlus Sunna, kun riga kun san manyan ɓangarorinmu da mu da ainihin neighbor namu da kuma Izala ta uku. So duk a nan rikita rikitan yake. Saboda haka dole a san yadda za a yi, aka raba kalla, a ɗinke mu, mu dinga mutunta juna.
Yana da kyau.
Daga ƙarshe ina miƙa godiya ga ainihin gwamnatin jihar Gombe da ta ɗauke mana doka cikin wannan azumi. Muka ainihin dinga hawa baburanmu, muka dinga zuwa wajen tafasiri da tahajjudi.
Haka ne.
Allah isa wannan dokan ta tafi kenan. Ita ma mu bi ta da addu'a haka. Sannan kuma matasa, don Allah, da ku ake amfani wajen yamutsa ƙasa. Abin da jawo wannan sa dokan fa aikin matasa ne. Kullum a ce sai an kashe mutum a Gombe, an ƙwace mashin, an ƙwace waya, an shiga gida an ebe kaya. Duk matasa ne suke kidnapping ɗin nan ma, matasa ne suke, ba wani mai shekaru irin nawa. Waye ya kai ni? Duk ba ɗan shekara 60. To saboda haka, don Allah matasa ku nutsu. Ku wai da an ce ga kuɗi shikenan. Wallahi kwanan nan ake ban labari, wani yake cewa ya san mutum 10, matasa 10 'yan unguwarsu wanda sun tafi Isra'ila. Yanda da ka je Isra'ila nan dama in ka je ɗayan biyu ne, za a ce ka shiga sojan Isra'ila ne, ko kuma za a yi maka training, za ka dawo Najeriya, za ka hura wutar kabilanci. In kai ba Fulatani ne ka zo kana ainihin ta zo da maganan kabilanci, in kai Bahaushe ne ma haka za su turo ka. To yanzu gashi nan kun ga ta ritsa da su, ba su dawo ba, suna can. Ce mutum 10 ya san su, wannan dan wane, wannan dan wane. Gashi kasan ta rufe gaba ɗaya, Isra'ila ma guduwa suke daga ƙasar. Allah ya ƙara musu bala'i. To saboda haka don Allah ina kira zuwa ga 'yan uwana matasa, don Allah mu nutsu. Arzikin nan wallahi sai Allah ya yi shi.
Haka.
Yawa, idan Allah bai maka ba, duk irin yadda zaka yi bindin bindin haka dai zaka fito kan takalin ke kashashe.
Na. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Wannan Hausan tafi ƙarshen Gombe.
Da kuma alhamdulillahi, bayanin da shi malam na'ibi ya yi, yanzu dai an ba da dama kowa zai je da mashin ɗinsa komi dare. To yanzu wasu sun kawo damuwa, akwai wasu matasa da suke da babura masu ƙaran gaske, suna yin wani gudu na mutuwa, suna kakkaɗe mutane. Sakamakon ba da dama kowa ya zaga a cikin gari saboda larurar azumi, akwai tarawihi, akwai tahajjudi, akwai sallan asuba, akwai irin daban-daban. Maimako a yi amfani da su a cikin wannan hikima da natsuwa. To yanzu babura, za ka ji babur kamar tsawa, sai wani hon mai tada hankali. To wannan ma lallai su ma mahukunta da jami'an tsaro da sauransu, su ma sun tuntubi wasunmu daga cikin dattawan gari, wani mataki za a ɗauka. Suka ce da za mu tuntubi juna, duk wanda aka kama shi a cikin irin waɗannan, da masa hukuncin da ya dace da shi. Idan ku da ɗaya biyu, to duk wanda suke don izgilanci za su bari. Kuma dama yadda ake tafiya, wanda aka bani dama ba matsala a ciki, wanda ake tafiya da dama ba matsala. Wannan da suka fito kuma sai ya ɓata wannan ɗin ma mai kyau ɗin. To Allah ya sa mu gane. Na.
Sheikh Salis bin Saleh, Chief Imam Federal Low-Cost.
Na.
Wannan ko za ka dawo ne?
Aina huwa? Taqaddam.
فتش عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم.
Na.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina nuna farin ciki na ƙwarai da gaske da ganin Allah ya haɗa mu a wannan wuri, ba don komai ba sai don ƙoƙarin ban kwana da watan azumi, saboda yau 29, gobe kuma 30.
Na. Na.
Muna roƙon Allah dukkan abin da muka yi a ciki Allah ya karɓa mana, ya sanya mana su a cikin mizani.
Na. Na.
Ya sanya kuma dalilin shigar mu aljanna. Wato kafin na faɗi nukɗa da zan yi magana da ita a kanta, malam dai kamar yadda kowa ya sani, wato duk ta inda kake ƙoƙarin ka ce ga yadda malam yake, wato wani abu ne da za ka faɗa ka rage kawai. Saboda malam na farko dai jarumi ne. Mai yasa ya zama jarumi? Ka dubi shekarunsa, amma duk yanda wani abu ya faru na ƙoƙarin sai ya ce wani abu, to ba zai bari ba sai ya ce wani abu. Karantarwa, ni na san, wallahu alam, in shekaru na suka kai irin na malam, ni fa ba zan karantar ba. Abu ne mai wahalar gaske a ce shekara 80 da wani abu ka zauna kai ta karantarwa, dukkan inda za wani majalisi a ce za ka karantar, wannan sai jarumin gaske. Abin da nake son ɗan jawo hankalinmu a kai jama'a shine, kun ga ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, wato muna cikin wani irin yanayi mummuna. Idan ka dubi gabar na arewa, wato kamar abubuwan sun lafa, yanzu sun sake dawowa sabi fil. Kashe mutane kawai ake yi. Idan ka dubi yamma, su ma kashe kawai mutane ake yi. Abun nan ya zama wani abu daban. To ba za mu fasa ba da shawarar da nake bayarwa ba koyaushe mafi yawa a duk inda aka ɗan samu munasaba. Shawarar da nake so na bayar ita ce, wajibi ne arewacin Najeriya a duba kowace jiha mutumin da ya dace. Daga kan wanda ya taɓa yin gwamna ya aji, ya taɓa yin minista ya aji, da malamin da yake cikin wannan jihar, da duk wani tsohon ɗan sanda da ya girma ya aji, tsohon soja da ya girma ya aji, a tara a yi conference na arewacin Najeriya. Su zauna su dirasan wannan matsalolin. Ta ina ne waɗannan yaran suke samun bindiga? An sani, amma a yi mata dirasa na musamman. Sannan har yanzu aƙidoji da suka sake kunno kai suke ƙoƙarin wargaza mu, ko ma suka wargaza su ma a yi dirasarsu. Ba za a bari abin nan ya ci gaba ba. Dole waɗannan mutanen idan suka zauna suka fidda matsaya, dole a tirsasa wanda za a tirsasa, a kuma sannan magance dukkan matsalar da za a magance. Amma in ba conference aka yi ba, ba zama aka yi na musamman ba, aka kalli yadda abubuwan suke ba, haka kawai da ka dai kawai ake yin abin, to fa babu inda za a je. Yadda suka zauna suka tsara, su waɗancan muggan suka zauna suka tsara, kuma in za ku kare kanku sai kun zauna kun tsara. Haka kawai da ka kawai a nemo yara a ce an ne da su yan vigilante su shiga kawai haka, a wacce jiha ta yi wannan, ba inda zai kai mutane.
Haka ne.
Gwamnati tana iya ƙoƙarinta, amma biduni jadwa. Tana iya yadda za ta iya yi, amma la yanfa. To a haka kawai za a ci gaba a bari shikenan ƙasar ta zo ta koko yankin ya gagare mu zama? Dan abin da yanzu ya sa a gaba kenan. Yadda suke in suka dan fara, in kafin su ci gari sai sun fara zuwa garin suna ziyara, suna ziyara, mutanen garin suna dan ƙoƙarin gudu, waɗansu masu lura su gudu, waɗansu haka dai. Da sun ga mutane sun fara gudu sai a kai farmaki, daga nan sai su matsa a hankali a hankali sai su ci yanki. To wannan cin yankin da suke yi, suna ci, suna ci, suna ci, wannan dukkan dukkan yana tafiya ne akan dabarbarunsu da suka tsatsara. Kai baka san ƙarshen abin yadda zai zama ba. To ya kamata a tashi tsaye lallai, babu shakka a dubi abubuwan da a yi dirasarsu yadda za a yi a magance. Sannan kuma daga ƙarshe mu tashi cikin dare mu ta addu'a, ko da Ramadan ya wuce, mu yi wa ƙasar nan addu'a, musamman wannan ƙasar, yankin arewa musamman, mu sashi cikin addu'o'inmu. Dukkan mutumin da yake nufin mu da alkhairi, Allah ka nufe shi da alkhairi. Wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka rugurguza shi, Allah ka tarwatsa shi, Allah kuma ka magance mana shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jazitum wa kufitum. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na.
Akramakallah, a cikin wanda suka halarci wannan wuri, duk da ba za mu samu daman ba su dama su jawabi ba, kasancewar lokaci, za mu dan ambace su domin a musu fatan alkhairi.
Na.
Akwai cikin malumanmu akwai Ustaz Isa Ibbi, wanda kusan kullum ranar tafsiri ana yin da shi a nan.
Haka ne.
Sannan akwai Hafiz Musa Hussein, shi ma yana nan a nan.
Haka ne.
Akwai Ibrahim Baba Suleiman, National Director na social media na wannan ƙungiya, shi ma ya samu halatta.
Haka ne. Na.
Sai cikin iyayen ƙungiya kuma akwai Alhaji Sa'adu Aliyu Mai Silifas.
Na.
Sannan akwai Alhaji Gambo Isa, duk suna nan a wannan wuri.
Na.
Mai jawabi na gaba shine shugaban ƙungiya ta jiha, Ustaz Salisu Muhammad Gombe, Sardaunan Taliyawa.
Na. Na. Na.
Mun takaita sauran hagalorin sun kai guda 10.
Na.
Za mu tsaya kan Sardaunan Taliyawa.
To, kafin ya fara, waɗannan da aka ambata wanda ba sai sun yi bayani ba, muna cewa mun maraba da su. Allah kuma ya saka musu alkhairi. Zuwan da suka yi ta yi kullum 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 ya kawo ci gaba da ƙarfafa jiki ga kowa ma, don ganin su a wuri wato kamar ƙara ƙarfafa jiki ne. Muna musu godiya, muna musu addu'a ta fi sabilillah, don Allah ya ɗaukaka su ma yadda suka ɗaukaka addinin musulunci, suka kuma zaɓi haɗuwar al'ummar musulmi. Na.
Akwai cikin yayan ƙungiya kuma akwai Alhaji Usman Garko, wanda mun manta ba mu ambace shi ba, shi ma kusan kullum ana tafsirin da shi a nan.
Na. Shi Haji Usman Garko, wazirin Garko ne, kuma shi ne monitan ajin Markas. Duk masu magana shi ne mai kubansu, amma kuma in ya tasa tasa ma kuma sai ya wakilta wani ya kofe shi. Allah ya saka da alkhairi. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Na.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
To, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu ya kawo mu wannan wata na Ramadan, muka ga farkonsa aka buɗe wannan karatu. Yau kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mana lokaci, gashi muna 29 ga watan Ramadan.
Na.
An taru domin rufe wannan karatu na wannan jami'a ta babban malaminmu a Sheikh Usman Isa Taliyawa.
Na.
To, ‘yan uwa, da farko muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci namu mai albarka na Bolari.
Na.
Kuma muna marabtan baƙin da suka zo mana domin taya mu wannan wato rufe wannan tafsiri na Sheikh Usman Isa Taliyawa, kama daga Grand Kadi retired kuma shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar musulmai ta jihar Gombe, wato Muslim Council. Sannan ga yayana.
Ga shugaban Muslim Council ɗin nan.
Eh, shine ai.
Yawa.
Shine shugaban Muslim Council.
Na.
Da kuma Malam Muhammad Bello Doma da sauran waɗanda suke 'ya'yan wannan ƙungiya, maluma da shugabanni, na ƙara yi mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, da farko bayanan duka takaitattu ne saboda lokaci, kuma za mu takaita in Allah ya yarda, kuma suna da ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, abin da ya shafi ita ƙungiya kanta. Alhamdulillahi, wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Gombe, Allah subhanahu wata'ala ya bata tagomashi, ya yi mata wato gaman katar bisa ga samun wanda yake jagoranta na al'umman wannan ƙungiya tun daga farkon kafuwar wannan ƙungiya, shine Sheikh Usman Isa Taliyawa. Wannan abun muna faɗa muna nanatawa, babu wata jiha a cikin jihohin Najeriya a yanzu, babu ita wadda take da wannan tagomashin da wannan jiha ta Gombe take da shi. Yana cikin sirruka da suka taimaki wannan ƙungiya Yasa ake ganin jagorancin ƙungiyar yana tafiya daidai, saboda ai ba a koya rana ɗaya. Saboda haka babu abin da za mu ce sai dai roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka.
Amin.
Duk wanda zai ga wani abu ya ce yana da bakin magana a ciki, to ya wahalar da kansa ne. Saboda haka ka yi fatan alkhairi wa shugabanmu, ka yi mana fatan alkhairi mu da muke riƙe da ragamar shugabancin ƙungiyar. Abin da ka gani wanda baka ji daɗinsa ba, ka ja bakinka ka yi shiru. Wanda kake da buƙatan tambaya, ka yi tambaya a baka amsa don ka warke, ya fi maka. So muna roƙon Allah ya taimake mu.
Amin.
Da wannan ƙungiya mai albarka, a 'yan wayannan ƙananan shekaru mun samu taimakon Allah subhanahu wata'ala, kuma mun samu futuhat da yawa a wannan jiha tamu ta Gombe. Mun kai ƙungiyar, Allah subhanahu wata'ala ya kai ta lungu da saƙo, wanda idan a ce za a zanna kawai a yi bayanin ci gaban da ƙungiyar ta samu da buɗe garuruwa da aka yi yanzu, wanda babu maganan ƙungiyar Izala a garuruwan, yanzu Allah subhanahu wata'ala ya kai ƙungiyar Izala ta shiga ko'ina. To sai mu yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya kawai. Mai yiwuwa mai aiki yana aikinsa, baka san yaya ake yi ba, baka san me yake tafiya ba, shi yasa za ka yi faɗi abin da watakila baka sani ba. To kuma wannan yana cikin taimakon Ubangiji da muka samu bayan kasancewar malam jagora a wajenmu, wanda cikin maganan da ɗaya daga cikin malamai, Malam Abubakar Bolari, cewa malam ba zai ga abin da ba daidai ba ya shiru. To haka duk wanda malam ya tarbiyyantar da shi, idan yana da matsala ita ce guda ɗaya, in ya ga abin da bai gamso ba daidai ba ne, ba zai iya yin shiru ba, sai ya yi magana. To sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara taimakonmu da masu arziki waɗanda suke dafa wannan ƙungiya ɗin ka'in da na'in, dare da rana ba sa gajiya. Ayyukan da ake yi a wannan ƙungiya, kuɗaɗen da ake kashewa, kai ka san cewa wani abu ne na Ubangiji wanda shi ne ya tsara abun sai yadda abu yake tafiya haka. Saboda haka Allah ya ba mu masu hali, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu arziki, ya saka musu da alkhairi.
Amin.
A wannan shekara waɗanda suke tunawa da ƙungiya su ce yau ga wani abu daga cikin zakkansu a ba wa ƙungiya su kawo, to mutane ne waɗanda suke takaitattu ƙwarai da gaske. Daga cikinsu wanda yake farawa akwai Alhaji Sa'adu Ali mai slippers. Duk shekarar duniya sai ya kawo zakkansa da kuma bayanin yadda ya raba ko yadda ya bayar, yadda yake so a isar masa, kuma yadda ya bayar haka ake isarwa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara dukiyarsa albarka.
Amin.
Kuma muna ganin alama domin abun yana increasing, yana ci gaba. To akwai alaman albarka a ciki, kuma mun shaida cewa yana yin zakka. Banda shi sai Alhaji Muhammad Alajiyal, wanda shi ma yana tunawa da wannan ƙungiya, wanda bana ya assasa wani, ya buɗe wani shafi sabo, wanda muna fatan masu arziki su hau kan wannan shafin da ya buɗe su ci gaba da aiki tare da shi. A cikin zakka a tuna da waɗannan ɓangarori da ya iya ya tuna da su, ya ce ya kuma ware abubuwan da za a bayar, kuma duk wanda ya kamata ya zama shaida ya shaida abin da Alhaji ya kawo gwargwadon hali. Ɓangarorin duk da aka ce ga wannan ɓangare kaza ne, wannan ɓangare kaza ne, wannan ɓangare kaza ne, kowane ɓangare sun shaida abin da ya bayar. Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Banda shi sai Sanata Alhaji Muhammad Danjuma Goje, wanda shi yana tsintsinta ne wa'yansu manya daga cikin ƙungiya ɗin, wanda ba za su gaza mutane 10 zuwa 20 ba. Sannan ƙananan hukumomin da yake wakilta na ƙungiya da sauran ƙungiyoyi duka su ma yana yi musu haka. Wannan ina magana a cikin gida namu na ƙungiya ne. Shi ma zakkansa tana isowa wajen shugabannin ƙungiya, amma shi ma kacokan a cikin zakkansa baya tunawa da ƙungiya ɗin ita kanta.
Muna jan kira gare shi da sauran duk masu arziki, bayan kun tuna da 'ya'yan ƙungiyar da jagororin ƙungiyar, ita ma ƙungiyar ku rinka tunawa da ita, don ita ce wa fi sabilillahi. Muddin ba a samun gudunmawa a wajen masu hali, to wani aikin ana ji ana gani zai durƙushe. Amma kamar yadda na faɗa da farko, Allah subhanahu wata'ala ya sa an tarbiyyantar da masu arzikinmu taimakon addini, kuma ba sa gajiya. Babu abin da za mu musu, muna mu shugabanni, sai yau musu addu'a, Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Duk watan duniya ƙungiya tana tsara wa'azi na jiha. Jadawali muke da shi a shekara. Cikin kaddara ta Ubangiji muna da ƙananan hukumomi 11, watannin Ubangiji kuma guda 12. Saboda haka kowane wata ɗaya ana da jihar da za a local government za a je a yi wa'azi guda ɗaya. Haka za a zagaye jiha. In wa'azi yana da nisa a halin da rayuwa take ciki yanzu, idan za mu tafi, in aka tada motoci bakwai da malamai da jama'a aka tafi, an tura kwamitin da'awa ta yi gaba, duk wa'azin sai ka ga lissafin abin da za a kashe, za a kashe 300,000, 400,000, wani lokaci in yi nisa har 500,000. A duk watan duniya sai an kashe wannan kam na wa'azi ne kawai, ban sauran abubuwa. To amma alhamdulillahi ba a taɓa durƙushewa ko a ce an gagara ba. Kuma wannan yana biyowa saboda bayan Allah take taimaka, Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Ta ɓangaren mallaka, wannan ƙungiya ta mu, alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, kuma muna roƙon Allah tabaraka wata'ala duk abin da za a samu a wannan ƙungiyan, Allah ya sa akwai kaso mai tsoka na kamisho na Sheikh Usman Isa Taliyawa a ciki. A yanzu Allah subhanahu wata'ala ya ba mu masallatai manya-manya waɗanda aka gama da waɗanda ake yi a yanzu. A duk da halin da kuɗi yake cikin wannan bala'i da tsanani, amma abun mamaki shine mutane suna cire dukiyansu suna gina masallatai a inda ake buƙata. To haka muke so a cire dukiya kuma a taimaki bayan Allah, a rage wa jama'a raɗaɗi. Wannan shine zai ƙara yan uwantaka na addini, zai ƙara sa jama'a ta mulmulu, ta dunkulu, ta zama abu guda. Daga cikin manyan masallatai da ake gina mana akwai masallaci wanda shi aka fara yi, wanda yake secretariat na ƙungiya, filin da Sanata Muhammad Danjuma Goje ya bayar, Alhaji Dr. Sule Hamza Sule Wura Okki, wanda shi ya karɓi wannan masallaci. Abin da yasa zan yi magana, akwai abin da muka yi da shi wanda wannan abun ya ƙara fito min da darajarsa da ƙimarsa, cewa lokacin da ya gina masallacin ADP na nan wanda Shalan yake limanci, ya ce mun, "To yanzu na gina wannan masallaci na gama, yanzu babban buri na kuma ina da shirin zan gina wani masallaci wanda ya fi wannan, amma na yi wa Allah alkawari kwabo idan akwai shubuha a ciki ba zai shiga cikin aikin masallacin ba. Na yi asusu, sai kuɗin da na tabbata halak malak ne, na san inda suka fito, na san dalilin zuwan su waje na, da su nake son gina wannan masallaci. Yana daga ciki zan yi ritaya, za a biya ni benefit ɗina, ƙa'idodin da hukuma ta ajiye wanda za a biya ni. Wannan kuɗin an bani gaba ɗaya zan sa shi zai shiga cikin aikin masallacin ne." Na ce masa, "To in ka tashi, ni kuma ina da filin da zan baka ka gina mana." Ya ce, "To na yi alkawari kuma zan gina muku." Haka muka bar magana. Ran da aka yi ritaya aka biya shi ya shirya, kawai sai mun waya, ce, "To shugaba, na shirya, a kawo mun takardun fili, zan je in nemi izinin za a fara gini, zan shiga site." Yanzu halin da ake ciki, masallaci yana nan an gama kusan kashi 70 ko 80 na aikin masallacin an gama shi, kuma yana nan ba zai gushe ba sai ya mai da shi masallaci na zamani. Duk inda ka fito za ka gan shi, kuma za ka yi sha'awan ka shiga ka yi sallah a ciki. Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Sai wannan masallaci namu da muke ciki na Bolari, wanda shi ma gashi nan a fili, abu ne wanda yake kowa yana gani. Lokacin da Bala Bello Cinka yake gina masallatai, yana ta giggina masallatai, muka yi magana, mu kam ya magana masallaci mu, ya ce a wannan masallaci shi ina so ya zama shine na ƙarshe wanda za a gina, end of discussion kenan. In ka zo masallacin ya zama shine labari ya ƙare gaba ɗaya. Amma don Allah ku yi haƙuri in gama abubuwan da nake yi. Shikenan tsakaninmu sai muka toshe kunnen mu. Mutanen mu suna ta magana, ana ta gina masallaci, Bolari ba a gina mana ba, Bolari ba a gina mana ba. Har lokacin da ya gama shiryawa ya ce to yana so ya shirya, yana so ya fara. An ce to dakata, ka san shi abun ƙungiya ba abu ba ne personal.
Abu ne wanda yake buƙatan tattaunawa, yake buƙatan fahimta, yake buƙatan komai, kuma shugaba ma yana da shugabanninsa. Ka bari mu bi ƙa'ida, process na ƙungiya. Alhamdulillah, haka muka bi, an zo an zauna a nan, an zauna a gidan malam, an yi ta kaiwa har aka yi ittifaƙin yadda za a gina masallaci. Aka aminta, aka ba mu izinin cewa to a je a ci gaba. Muka neme shi muka ce to yanzu mun gama komai, ga masallaci, ga kuma architect namu, ga kuɗin da aka zana a masallaci. To daga nan ga masallaci yanzu yana tafiya, shi ma yana ƙoƙari, yayi alkawari, ya ce insha Allahu, in Allah ya yarda, azumin baɗi a cikin wannan masallacin za a yi. Wani da ya zo ga aiki ya ce to shi kam hasumiya ɗaya da ya gani kawai tafi masallacinsa da ya gina. Na ce to in dai kayi da kyakkyawan niyya, in Allah ya karɓa, kana da gida a aljanna. To saboda haka wa'annan kaɗan kenan daga ciki. Ga masallacin Hero Gana na Goje Tumu, wanda an yi kai komo sosai akan masallacin. Gashi Allah ya tabbatar da masallacin, kuma mutanen anguwan yanzu mata daga gidaje son barka suke yi da jin daɗi, suna ta murna, Allah ya kawo musu alkhairi. To saboda haka wannan abun da ya shafi harka na ƙungiya kenan, ana samun ci gaba ƙwarai da gaske wanda ba zai faɗu a nan ba, sai dai muna roƙon 'yan uwa su ci gaba da addu'a wa masu taimakon wannan addini a ɓoye da bayyane. Allah ya taimake su, ya saka musu alkhairi.
Amin.
Na ƙarshe a cikin masallatan da zan ambata, akwai garin Gwani, Gwanin Yamma. Mun je ziyara cikin ziyarce-ziyarce da muke samu, muka je muka samu mutanenmu. Ga mutane da yawa, ga masallaci sun fara ginawa, ga halin da ake cikin rayuwa, ga karkara, kuma sun ɗauki aikin masallaci babba sun gagara. Muka je da sarkin garin da kowa suka karɓe mu, muka zanna, muka ce to insha Allahu ƙungiya za ta ci gaba da aikin masallaci, za a gama. Suka ji daɗi, suka yi addu'a. To da muka dawo fa, na ce to yanzu mun dawo fa zama, ya za mu yi a ci gaba da aikin masallacin nan, domin shi ne tabbatar da mutanen akan abin da suke da kuma ƙarfafa musu gwiwa. To a nan ma na yi wa wayansu abokanai na magana, ɗaya daga ciki na gaya masa cewa ga masallaci ana so a gina, wanda shine Architect Inusa Yakubu. Architect Inusa Yakubu ya ce to shikenan za a gina. Wanda shi dai Architect Inusa Yakubu, lokacin da muke gina masallacin, za mu gina masallacin Kaltungo na kan hanyar Yola, launching muka yi, shine chief launcher. A lokacin ana ba kuɗi a hannu, mai cashless ko? Ana tsakiyar cashless. Ya karɓi jagorancin, ya ce amma abin da zai yi, zai faɗi dai abin da zai bayar a can, amma ni ina so in gaya ma zan ba da kaza ne. Ya ambaci kuɗin da ba su gaza miliyan 20 ba. Da aka je ya ba da abin da zai bayar, amma ina tabbatar muku a masallacin nan ya yi sinking kuɗinsa da bai gaza miliyan 40 zuwa 35 ba. Aikin gini aikinsa ne, duk abin da aka yi ana updating ɗinsa a tura masa, da ya gani ya san me kuka kashe. Saboda haka yanda yake ba da kuɗi, yake cewa a yi, yake ba da kuɗi, kawai ya nuna cewa ya gamsu da abin da ake yi. Na gaya masa ga masallaci kuma ka gama wannan, ka yi haƙuri, kai ma kana so Allah ya ta baka. A Gwani za a yi. Muka shirya, aka yi magana, aka ɗauko kamfani cikin yaransa. Ya ce yanzu don transfer kuɗi, yanzu duk wanda za a sa kuɗi a akawun ɗinsa, to in kuɗin suna da nauyi an haɗa shi da bala'i, in ya zo aka caje shi haraji sai ya rasa yadda zai yi. Amma na kamfani, aikin masallaci, in aka rubuta na masallaci ne fi sabilillahi gina masallaci, to ko kobo ba a caza. Ya ce a yi amfani da kamfani. Na ce to shikenan. Ya ce to yanzu mun gama, ka gaya wa injiniya za a tura kuɗi. Magana da muka yi washe gari kawai dream sai ga naira miliyan 20 ta shiga. Ya ce a je a ci gaba da aiki. Yanzu aka raba kallahu, aiki yana nan ana yi dare da rana. Ko yanzu ina nan na ga amshi kiran mutanen Gwani, na ga kira kira sun fi mutum biyar. Saboda godiya da jin daɗi da suke yi. Yanzu aiki har an yi rafta ana yi, kuma duk taku da aka yi, duk aikin da aka yi, sai an tura masa ya gani, ya dawo da response. To muna da irin waɗannan mutane da yawa masu son taimakon addini, amma duk fitinan mu da rigimar mu ta ƙare a na ƙasa ne. Wanda ba su san me ake yi ba, ba su san ina aka kwana ba, ba su san ina aka tashi ba, kawai su abin da yake gaban su iyakacin ilimin su kenan, akai suke magana. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka waɗannan mutane da alkhairi.
Amin.
Mu kuma Allah ya ƙara mana shiriya, ya tabbatar da digadigan mu akan abin da yake daidai.
Amin.
Duk inda za mu motsa, Allah ya hana mu yin abin da zai ɓata mana wannan aiki, domin ba asara Babu tashin hankali sai ranar alkiyama. Ka wayi gari kana gwagwarmayan addini, ka je gaban Allah, Allah ya ce ba ruwansa da kai, ba ruwansa da abin da kai. Wannan shine ranar fallasa kenan. To ka guji wannan ranar wallahi.
Haka.
To daga ƙarshe an yi bayanin halin da ake ciki na maganar insecurity, harkar tsaro. Da wannan muke roƙon jama'armu, ba kuma wannan masallacin kawai ba, dukkan masallatanmu na Idi. Don Allah, waɗanda suke kusa da masallaci ba nisa sosai, su yi haƙuri su bar motocinsu a gida. Masu mashin ma in suna kusa ne su yi haƙuri, domin tafiyar ma daraja ce da lada. Su tako da ƙafa su zo in ba nisa sosai. Waɗanda kuma ya kama sai sun zo da abun hawa, to muna roƙonsu don Allah su ba wa 'yan agaji cikakken goyon baya. Duk inda aka ce ka ajiye motarka, don Allah ka ajiye. Kar kuma ka zo ka yi fakin ɗin motarka inda ka ga dama, ka fita ka tafi abinka, ita neman ka. Mu ba da wannan shine zai ba mu yin abin da ya kamata mu yi, sai kuma fawwala wa Allah sauran al'amarinsa. To saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ibadunmu na azuminmu da sallolinmu da sadakanmu da kyautanmu da ziyararmu da duk ayyukanmu na alkhairi wanda muka yi a cikin wannan wata na Ramadan. Allah tabaraka wataala ya karɓa mana. Allah ya sa muna cikin waɗanda suka ci wannan jarabawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa addu'a cewa an yi addu'a duk wanda Ramadan ta zo bai yi wani aikin da Allah zai gafarta masa ba, Allah wadaransa. Manzon Allah ya ce amin. To Allah ya sa mu mun ci jarabawa, mun yi aikin da Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya gafarta mana zanubanmu. Allah ya ɗora mu akan daidai. Allah ya ba mu ikon biyayya wa na gaba da mu, kuma biyayya ta tsakani da Allah. Biyayya ta tsakani da Allah. Biyayya ba ta ganin ido ba. Allah ya ba mu ikon biyayya ta tsakaninmu da Allah. Duk abin da za mu yi ba don Allah ba, don ganin idon wani, Allah ya hana mu yin wannan abu. Idan kuma mun yi, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Malam, muna ƙara godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya tsawaita ma rayuwarka a cikin imani da lafiya da ci gaba da ayyuka na alkhairi. Wannan abin da Malam bin Sale ya faɗa, mun zauna mun yi ta tsogumi a kai cewa ayyuka sun yi wa malam yawa, ga karantar wanda yake a gida, ga karantar wanda yake a masallacin Aliyu Modibo, yanzu kuma an buɗe wani masallaci a Kumo, malam ya sa darasi, akwai ranar da zai je Kumo ya kwana ya darasi a can. Ga nan ADP, malam ya sa darasi a wajen a shekarunsa. So in ba taimakon Ubangiji ba da yadda za a yi dan adam ya iya wannan da shekarunsa. To muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa istiqama, ya kuma raba shi da dukkan abin da zai bata masa aikinsa. Duk wanda yake na kirki kuma mu da muke tare da shi, ina faɗa mana, ina faɗa wa ɗaiɗaikunmu, babban abin da za mu yi wa malam mu taimake shi shine duk abin da zai zo kunnensa daga wajenmu ya zama alkhairi ne.
Alhamdulillah.
Kar mu yadda mu rinka zuwa muna gaya masa abin da zai tayar masa da hankali ko ya bata masa rai ko ya sa shi wani abu. Yanzu ya zo lokacin da babban buƙata shine yaya za a yi mu da muke raye tare da shi mu amfana da rayuwarsa, shi kuma da ya ɗauko abun tun daga ƙuruciya ya isa da shi wajen Allah subhanahu wataala lafiya kalau, ba tare da gilli ko damuwa a cikin zuciyarsa ba. To Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To alhamdulillah da jawabai masu tsawo, masu fa'ida, masu amfani. Allah ya sa alkhairi a ciki.
Amin.
Kamar yadda aka ba mu shawarwari dai, kullum baka ganin abu yana ci gaba sai akwai wanda suka tsaya dare da rana. Duk abin da aka ga yau, a ga wancan ya haɓaka, wannan ya tafi, wannan makaranti na ginuwa, masallatai na ginuwa, asibitoci na ginuwa. To akwai wanda suka tsaya kullum da shajja'awa da kuma wanda yake so ya yi duka ana koya masa baya, nuna masa nishaɗi da sauransu. To Allah yawaita mana irin su, Allah kuma saka da alkhairi. Yanzu sai mu dan takaita.
To.
Ban san yadda masu karatu suka tsaya ba.
Eh, an kammala wannan ka, amma dai dan kaɗan ne. Muna so mu ɗan yi bayanin kamar yanzu haka kan babban janareto muke cikin shugaba jawaban da ya yi, irin kuɗaɗen da ake buƙata, an kashe 315,500 a kuɗin man janareto daga farkon azumin nan zuwa yanzu haka. So kaga kuɗaɗen da ake samu da ake kawowa da sunan an ba ƙungiya ko an ba kwamitin tafsir, Ta nan ɗin ake wajen wannan ayyuka ɗin da makamantansu, ba mu saka sauran hidimomi da aka yi wa al'umma ba. Sannan kuma za mu tafi kan jawabin, kasancewar lokaci ya tafi, na uba kuma amini ga shi malam, a Grand Kadi retired Usman Baba Liman, sai mu ji shi ma daga bakinsa gwargwado, kasancewar lokaci ya ja, ƙarfe 11 yanzu a karama kalla.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Na'am.
Mai girma a Sheikhul Mufassir Sheikh Usman Isa Taliyawa.
Na'am.
Mai girma shugaban ƙungiya Alhaji Salisu Muhammad Gombe.
Na'am.
Mai girma Alaramma mai jan baki Alhaji Abubakar Muhammad.
Na'am.
Manya-manyan limamai da jagorori na wannan ƙungiya, manyan mutane da aka gayyata, ‘yan jaridu, ‘yan agaji, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a yau 29 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daidai da 18 ga watan 3, shekara ta 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salam.
Na'am. Na'am.
To, a wannan lokaci da muke da shi gajere, mun sani cewa Alhaji Bello Doma ya yi magana akan azumi.
Na'am.
Hakanan Imam Abdulmumini Ibrahim shi ma ya yi magana akan wannan.
Na'am.
To, saboda haka zan yi ɗan ƙarin bayani a kai, sai mu ci gaba da abin da ya sawwaka.
Na'am.
Message ɗin da aka samu daga wajen Sultan, ga shi abin da yake cewa.
Na'am.
Assalamu alaikum. His Eminence, the Sultan of Sokoto, has declared Friday, 20th March 2026 as the first day of Shawwal, 1447 AH.
Na'am. Na'am.
Sign, Sarkin Malaman Sokoto.
Na'am.
Ma'ana a taƙaice, Sarkin Musulmi ya tabbatar cewa Juma'a ce 1 ga watan Shawwal.
Na'am.
Kenan Juma'a ce ranar sallar azumi kenan.
Na'am.
Don haka gobe ya zama me?
Azumi.
30 ga watan Ramadan kenan gobe.
Na'am.
To, don haka muna fatar kar a sami tangarɗa da aka saba samu a shekarun baya da suka gabata. Ina tunawa sau biyu ana samun irin wannan tangarɗa.
Na'am.
Idan Sultan ya ce gobe za a yi azumi, sai a sami wani ɓangare su ce a'a, su sun ga wata. Sai ya zama da wasu sun yi sallah, wasu ba su yi ba. Muna fatar bana kar a sami irin wannan. Ina tunawa sau biyu ana samun wannan. Wata shekara an samu, aka ce mutanen Jos sun ga wata, suka yi sallah, suka ce sun nemi Sultan wai bai ɗauki waya ba da sauransu dai. Wata shekara kuma an sami ɓangaren wasu suka ce sun ga wata, har ma Fantami, aka ce an ga wata a Fantami. Ina tunawa bara a taron Kaduna, gaban Sultan of Sokoto ɗin, a lokacin na ce mun bincika Fantami ba mu sami wanda ya ga wata gashi nan ya gani ba. A lokacin sai Sultan ya dubi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, suka dubi juna, suka ce na ce ba mu ga inda wani ya gani a Fantami ba. To, saboda haka muna fatar Allah ya tabbatar da sallan mu gaba ɗaya ran Juma'a kenan. Abu na gaba da nake so na yi tsokaci a kansa ko kuma ba da shawara ga limamai da masu tafsiri shine a gyara salo na addu'a da muke yi.
Na'am.
Sau da yawa malamai da limamai za ka ji suna cewa Allah ya yi mana kaza, Allah ya yi mana kaza. In ka ce Allah ya yi mana, ba ka yi magana da Allah ba fa kenan. Kana magana da mutanen da ke gabanka ne. Kana cewa Allah ya yi mana, ka mai da Allah ga'ibi kenan. Addu'a kuma ita ce ka yi magana da Allah direct, ka ce Allah ka yi mana. Shine addu'a. Shine addu'a ɗin.
Na'am.
In ka ce rabbana atina fid dunya hasana, kana magana da Allah direct ne. Allah ka yi mana, Allah ka ba mu.
Amma yawanci limamai da malamai za ka ji suna cewa Allah ya yi mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa iyayenmu, shine addu'a. Domin a ka'idar balaga, shi addu'a duk sanda ƙarami ya yi umarni babba ya yi, to addu'a ce. Idan aboki ya nemi abokinsa ya yi, wannan ba addu'a ba ce, iltimasi ne. Kamar ni yanzu in ce Taliyawa zauna, Taliyawa tashi, to ba addu'a ba ce, iltimasi ne. Idan ƙarami ya nemi babba ya yi, to shine addu'a. Saboda haka idan babba kuma ya yi magana ƙarami ya yi, shine addu'a, shine abin nan umarni kenan na hakika. In ka ce aqimus salata, Allah ya ce mu tsai da sallah, wannan umarni ne na hakika. To amma umarnin na Allah wani lokacin zai zo ba da niyyar wajabci ba. Idan Allah ya ce wa iza quliyatis salatu fantashiru, wannan umarni na hakika ne? In an gama sallah ran Juma'a dole ne kowa ya fita? Idan na zauna zan yi karatun Alkur'ani ko zan yi ta nafila ta a masallaci, na yi laifi? Ba haka ba ne. To kaga wannan umarni na fantashiru ɗin nan hukunci na wajabci, abinan na ibaha ne.
Jaizi.
Ko ba wajabci ba ne. Idan an ce wa iza quliyatis salat fantashiru, haka ne. In an ce wa iza halaltum fasdadu, in kun gama aikin haji ku je ku yi farauta, muna zuwa farauta bayan aikin haji? Saboda haka wannan umarnin ba na wajabci ba ne. To akwai irin wannan. To duka malamai su gane bambance-bambancen umarni da hani da menene. Da fatan Allah ya mana jagora.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya dan mana tsokaci cikin bayanin da usulul fiqh ya yi bayani. Wannan babi ne na usulul fiqh. In an zo karanta usulul fiqh, to za a yi shi dalla dalla yadda za a fahimce shi biiznillah. To muna godiya ga waɗannan darussa. To ina ne aka tsaya?
To Akramakallah, yanzu za ka yi jawabi, kuma kafin jawabin naka muna son mu sanar da lokutan sallah na Idi.
Da ni kam na yi jawabai sun wadatar.
Don Allah saka da alkhairi. Ana cikin hakan yanzu a cikin iyayen ƙungiya Alhaji Sa'adu Aliyu Sa'adu mai silifas ya ba da gudunmawa ₦50,000, ya ce a bawa wannan kwamitin masu kula da janareto, babban janareto, don sayan mai wannan masallaci na Juma'a.
Allah ya saka mishi da alkhairi, ƙara albarka, kyautata zuriyarsa, jigan iyaye.
Amin. Ok. Na'am, cikin iyayen ƙungiya akwai wanda ba mu ambata ba, shi ma kuma yana nan. Shine Marafantumu.
Marafantum.
Eh.
Jigo ne shi ma.
Jigo ne shi ma, amma ya turo wakilinsa.
Shi aka yi gwagwarmaya komai da komai.
Kwarai da gaske.
Allah ya saka da Na.
Allah ya ƙara lafiya. Na.